Malam lafiya?
Ke, anan ta dawo ki ce mata zo ta same ni ta kawo min kuɗi.
Ba matsala da Allah ka je za a baka kuɗin ka dan Allah. Malam lafiya?
Da Allah ana nake nema.
Ba ta nan to sai me kuma? Tambayar ka nake kayi shiru sai me kuma? Ha? Malam lafiya? Me kake nema? Wanda ka zo nema na ce maka ba ta nan.
To da Allah in ta zo ce mata kana bara ne.
To za a faɗa mata. Shikenan sai an jima. Za a faɗa mata na ce maka ko? To ka tafi mana zan faɗa mata ai.
Hey, excuse me. Alama ya nuna min cewar kai ma'aikacin wannan hotel ɗin ne.
Eh gaskiya haka.
Kuna ɗaya daga cikin wanda kuke ba yarinyar na ana ɗaki a nan gidan ko?
Eh, customer ɗin mu ce.
To ina son da ka yau kar ka ƙara ba ta ɗaki a nan.
Ban gane ba, ba business muke ba.
Eh, na yadda kana yin business, amma idan na ƙara ganin ta a cikin gidan nan zan kashe ta. Idan na kashe ta ba na haifarwa da hotel ɗinku matsala ba kenan.
But do you know this is a corporate business? You can't come here and just start threatening people. It's not possible. I'm going to inform the police.
Jami'an tsaro za ga?
Eh.
To a yanzu nan gurin da kake tsaye sai na ga dama za ka iya barin nan gurin.
Dan Allah ka haƙuri, ka haƙuri. Sorry. Sorry, sir.
To fito matsoracin banza.
Ba ki san shi ba ne, ba ki san shi ba ne wannan. Wallahi da kin san waye wallahi sai kin fi ni gudu. Ina jakata ni tafiya zan yi wallahi.
Kamar ya tafiya za ka?
Wallahi tafiya zan yi.
To ina za ka?
A ina gida zan tafi wallahi, dan Allah zo ki raka ni kare mu haɗu da shi a ƙasa. Dan Allah mu je ki raka ni gida zan tafi wallahi.
Me gida mu?
A ina.
Ikon Allah. Kana baro? To shi wannan waye shi? Daga shigowar shi. Ana, wai kina ina ne? Dan Allah dan Annabi ki dawo, kina ina ne to? Ina kika je kika tsaya? Kawai ki dawo, ki dawo kawai yanzu nan. Gida nake son na tafi mana, ki dawo na ce. Ha ba daga sayan abinci?
A duniya ne.
Ya ne? Daga kana wani gurgurye ka ce wani tokwashashen tsoho.
Wallahi ban da lafiya ne tun jiya rabona da in samu bacci wallahi.
To baka da lafiya ya za a yi kenan?
A cikin kuɗin nan nawa nake so ko da 1000 ne a bani in je kemis.
Dubu me?
1000.
To kuɗin naka ragowar 8,000 ɗin da ya rage ba kai a cikin wanda za su sauka ne?
Ina daga ciki.
To kuma shikenan malam yayi magana akan kuɗi ma ƙarin kuɗi a gurin kuma ka zo a ce a baka, ka tashi ka tafi ka je ka samu ka je ka taka sosai kana tafiya mara lafiya an gaya ma yana nan yana wani abun nan da Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
Da Allah nan ne gidan Mari?
Mari?
Eh, gidan Mari.
Kai ganin yamma kama da makarantar Mari?
Ina nufin gidan Malam Waka Taɓa.
To gwara ma da ka faɗa ka gidan Malam Waka Taɓa me yake tafi da kai nan ne?
Ƙanina na kawo.
Eh.
Sakamakon yaron ya gagare mu. Fitinannen yaro ne ya addabi kowa a cikin gidanmu. Shine aka ce in kawo shi gidan Malam Waka Taɓa saboda a buga wa ɗan banza Mari.
To nan gidan kangararru ne sai da yaron ya kangare can za ku zo ku duk makarantu da suke garin nan ba kai shi ba sai nan za ka kawo da shi ka ce wani mu an gaya ma kangararru muke karɓa can ka tafi inda ake zuwa karɓi kangararru.
Da Allah ni kuɗi ba matsala ta ba ne, ko nawa ne zan iya biya?
Kuɗi mu ba ma karɓar kuɗi, mu nan makaranta allo ce, ka tafi can ka kai shi inda ake karɓar kuɗi ake karɓa, ka fa sani duk ga makarantu nan a garin nan.
A ina nufin karatu, an kawo shi yayi karatu ne.
To malam ɗin da ake kawo masa almajiran yake karɓa baya nan.
Okay. Amma da Allah yaushe malam ɗin zai dawo?
Kai dawo malam sai nan da wata ɗaya.
To wata guda?
Eh.
Okay.
Da haka kawai ka je malam, kawai ka je.
Kai, wannan fa daga ganinsa security ne fa. Wallahi daga ganinsa security ne. Tun da aka kama baban nan tawa aka sa mana ido duk garin nan, sai a ta turo mana wani, a turo mana wa'annan. Kana ganin ma fa a can Daura, can Daura an tashi makarantar mari, kuma ga wani gari ma can shi ma naji ana cewa an fara tashin mutane. Duk gaba ɗaya an takura mana. Don haka mu wannan mutumin da kake ganin sa baka sam sama kuma ido ya gani, zuciya ta ɗauka, baki ya kasa magana, bai isa ya faɗi wani abu ba, shi ɗin banza.
Ai ni ma tun da na gan shi naga kawai alaye ne.
Da aka karɓar maganarsa, mu nan da kake gani can zai su karata, ba wanda ya shafe mu. Mu nan ba makarantar mari muke ba, almajirai muke koyawa. Sai dai in ka gagari malam ko kai rashin kunya mu sa ka a mari.
يا سيدتي، كم إنني أستطيع أن أدخلك في أرض نيجيريا؟ لا بأس.
الو.
وعليكم السلام يا سيد شيهو، الأخبار؟ الحمد لله الحمد لله. لما أنا ما كلمتك كل يوم لوك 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 لوك، قلت لك أنا عندي شوية بندقية وعندي شوية اللي هو بولة حبة كده، يعني بضاعة بسيطة يعني يا بقى.
طيب ما في مشكلة، كنبارو شغل كويس مظبوط 100%.
سيد كالابارو.
أيوه كنبارو بيقدر، أخيك بيقدر.
ما في مشكلة، عرفنا وياه.
أيوه عشان مشهور هنا في حينا كل ما في زيه.
طبعا أنا أعرف سيد كالابارو. ما طيب ماشي، قلت لك شوف لي حاجة يدخل لي بضاعة دي في أرض نيجيريا، نستفيد كلنا شوية يعني يا معلم.
ما في مشكلة، ما عندي مشكلة.
معاك.
طيب.
هيقدر يوزع البضاعة دي حتة حتة في نيجيريا، أنا ما عندي مانع، بس عايز فلوس يا معلم. واحد والاثنين، أنا عندي حاجة اسمها حلاوة بازوكا مع قنبلة ورصاصة تلقى بتقتل. على أي حال يا سيد شيهو، سأفرجك يا استنى شوية، أمسك التلفون معك.
بس ما عندك أي مشكلة، أرسل بس يسويها. أيوه يدخلها على طول وبلمحة بصر. أنت دحين بس أرسل لي صورة المسدس وصورة الرصاص. أيوه دحين يسويها إن شاء الله، أرسل بس ما عليك.
هذا هي يا معلم، بندقية على مستوى العالم.
أيوه مستثمر كبير يقدر يسوي اللي ما يقدر يسوي الناس. أيوه كل الاستثمار يسويها على الممنوعات كلها.
طيب أنا عايزك الآن تتكلم مع سيد كالابارو، طبعا أنا أعرفه كويس. عمل لنا conference مع بعض عشان نتكلم في الموضوع ده يا معلم.
خلي واحد دقيقة، واحد دقيقة بس. طيب شكرا.
ماشي، ماسك التلفون. I wait in 5 minutes، ما في مشكلة.
Inda rabbana.
Ba wahala.
Ha, oga wai Alhaji Magaji ne yake son zai yi magana da kai.
Waye kuma Alhaji Magaji?
Eh, ya ce in na gaya ma haka za ka gane shi.
Kuma gashi ka gaya mun ban gane shi ba.
Bari sai in turo ma hotonsa ka gani. Na san ka gan shi za ka gane shi.
Okay. Hello, Shehu. Eh, kamar na gane wannan fuskar. Wace irin magana yake son mu yi da shi?
Eh, ni dai tun farko oga ya gaya mun, ya ce yana so ku kulla tashe da shi ne saboda ya ga watan azumi ya shigo.
Mun taɓa yin tashe da shi ne?
Eh, wallahi oga ban sani ba, amma ni dai ina so idan za ka kulla tashen nan da shi ya kasance igiyar tana hannunka. Ba na so a ja ka, gara kai ka ja.
Eh, ya ce in haɗa mu conference za ku yi magana da shi.
To shikenan, haɗa mu conference ɗin.
Inda rabbana. Alu, Ale Magaji.
Salamu alaikum.
Yawa, alu uga.
Hello, ya aka yi Shehu?
Yawa, to ga mai gidan nan.
Gashi na kasa gane waye a gabana. Alhalin idanuwana suna kallonsa kuma kunnuwana suna jin numfashinsa a kusa da ni. Wace irin harƙalla kake so mu kulla ni da kai?
Wata gyaɗa ce mai bawo nake so na shigo da ita Najeriya. Kar kuma ka manta, ba ni da matsala da Libya, ba ni da matsala da Najeriya.
Okay.
Amma matsala ta ita ce ina da matsalar harƙalla a Najeriya. Shi isa na ce a samo min kai. Sannan kuma akwai wata bazuka da nake so na gabatar maka. Dan na tabbatar da ba ku da irinta a Najeriya.
Okay.
Ya za ka siyan min da ita? Na turo da hotonta, za ka gani.
Okay.
Na san in dai harƙalla ne, kai ne babanta. Ya sai Shehu, أظن هذا الرجل سيفعل ما نريد.
طيب ما في مشكلة، أنا بار مظبوط شغل مية مية، والله ما عندي مشكلة.
ألو كلابارو.
ألو ألو أوغا.
يا سيد شيخ، ماذا حصل؟ لماذا قفل الخط إلينا؟
خليه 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 يا حاج. أنا اتصل كنبارو دحين، مو بعدين، دحين دحين. خلي واحد دقيقة بس، واحد يا.
ماشي ماشي، في انتظارك يا سيد، في انتظارك يا شيخ. وعليكم السلام.
Mai gida, muna magana kuma sai ka kashe waya, mutumin nan fa bako ne.
Shehu, ka san ita damuna kowa yana farin ciki idan ta taho, kowa na santa. Saboda shi kalar ruwa guda uku ne. Idan ana ruwa da iska, da talaka da mai kuɗi ba sa samun kwanciyar hankali. Idan ana ruwa da ƙanƙara, da talaka da mai kuɗi ba sa iya bacci. Idan ku tsagurar ruwa ake zabgawa, mai kuɗi yana bacci hankalinsa kwance, shi kuma talaka ba zai iya rintsawa ba har gari ya waye. Iyakaci ka dinga jin yana salati, yana sallallami, ba shi da kalma har sai ruwan nan ya ɗauki. Shehu, kar ka sake damunar bana ta haɗa mu a gona ɗaya. Wallahi ba za ka iya riƙe garman ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Habib, malamin Islamiyya. Wani lokaci kuma akan taɓa sana'ar wanki da guga da kuma wankin hula. Wani lokacin kuma akan taɓa harkar cire aljanu, ko? Kwantar da hankalinka algafarta malam, kwantar da hankalinka. Ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Mun kira ka nan ne don ka ansa mana wasu 'yan tambayoyi.
Ina jin karan kai daɗe.
Ranar 23 ga watan 5, 2019, Alhaji Ibrahim ɗan birni da kake wa aikin wanki da guga, mutumin da yake bayan makarantar Allanka, ya zo ya same ka akan kai matarsa Ruqiya kan cutar aljanu. Da ake tunanin sun kama ta. Za ka iya tuna wannan ranar?
Eh, na ranka daɗe, na tuna.
Me ya faru bayan zuwanka gida?
Eh to, kamar yadda yake a al'adance, kana zuwa gurin mutumin da aka ce aljanu sun kayar, karatu kawai za ka fara yi masa.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala akthar fahum la yu'minun wa sawa'un alayhim. Ba za ka yi magana ba? Waye ne?
Karatu kawai za ka fara ba tare da an bosu hanyoyi irin naku na malamai an gane cewa akwai aljanun ku babu?
Eh, za ka fara tabbatarwa tukunna.
Bincikenmu ya nuna mana da ka je ka fara mata komai ba, face tsabga mata bulala da kuma yi mata karatu. Duka ita ce hanyar gane aljani ko kuma akwai lauje cikin naɗi? Bayan ka gama dukanta da duk abin da kake so ka yi, aljanin sun yi magana kamar yadda yake a al'adance?
A gaskiya.
To me hakan yake nufi kenan?
Eh to, batu na gaskiya, sana'a cire aljanu gaskiya ba sana'ata ba ce. Kawai alhajin ne ya biya ni, ya umarce ni na zo na yi abin da ya umarce ni, kuma na yi na tafi. Zance iya na gaskiya kenan.
Ka san ba sana'ar ka bace ka sami 'yar mutane kai ta zabga mata bulala, sannan ka sa mijinta ya dinga watsa mata ruwa a matsayin tofi. Kaga kai ka kuma mata jiki, shi kuma ya zuba mata ruwan sanyi, dole jininta zai kume, kaga dole ta mutu. Kai da Alhaji Ibrahim kun haɗu kun kashe ta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranka ya daɗe, ba zan iya kisa ba. Ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Duniya ce, a duniya ne, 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 a duniya ne.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Alhaji.
Barka dai.
Alhaji, an lafiya?
Lafiya lau.
Ya iyalin? Alhaji, ni mutumin ƙauye ne. Ni ba bara nake ba. Kaga sana'a ta ɗinki nake. To amma kuma keken nawa ya daɗe, ya daɗe a aji. Yana buƙata a mai sabis, to kuma ba abin za a yi sabis. Na je gun mai sabis ya ce ma lallai in za a yi sabis ɗin sai na ba shi 1,000. To ni kuma 1,000 babu. To shi ne zuwa da ka taimaka min dan Allah dan Alhaji. In je a yi min sabis ɗin in ci gaba da saba abin za a ba yara su ɗan sha koko.
Yau kuma aikin ta kai na
To ya za a yi harka sai haƙuri Alhaji.
Okay.
Eh.
To, wannan ba a iya gane na gasken, ba a iya gane na ƙaryan.
Gaskiya ne.
Wannan abin kuma sai dai Allah.
Gaskiya ne.
Idan za ka yi abu kawai ka yi dan Allah kawai.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne.
Ah, ya zan yi.
Eh. To na gode.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment SDK Capital.
Dr. Mukhtar, a medical doctor. Ka san wannan?
Eh, na san shi.
Ranar 23 ga watan 5, ka je gidansa da yake Link 17 a Court Road domin duba matarsa da aka ce ta kamu da matsalar ƙwaƙwalwa ko kuma shafa aljinu. Za ka iya tuna wannan ranar?
Eh.
Dokta, shigo, bismillah. Sannu, kin ji? Allah ya sauke. Mama, dokta, ka gani kwana muka yi ba mu bacci ba. To yanzu abin da nake so da kai dakta, a yi mata allura ta samu bacci, mu ma hankalin ya kwanta.
Sani sweetheart, kin ji? Allah ya yi miki, Allah ya sa ka fara. Kawai ai mata ta bacci. In ta bacci mun samu sauƙi.
A matsayinka na medical practitioner, kamar yadda kake ikirari, wace hujja ce ka riƙe madogara da har ka iya kula ko kuma ka bata maganin irin cutar da ake ikirarin yana damunta?
Na yi amfani da first aid ne domin ba ta taimakon gaggawa na farko domin kwakwalwarta ta samu hutu. Domin abin da na yi tunani hakan yana da alaƙa da sleep deprivation wanda kan iya haifar da brain disorder.
Dangane da abin da ake tunani ko kuma ka tabbatar? Tun a farin fari na yi maka tambaya akan psychiatric doctor, amma baka ce min komai ba.
Eh, muna da alaƙar aiki ne a matsayinmu na likitoci gaba ɗayanmu.
Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa she was over injected, musamman wajen amfani da anesthesia sama da sau ɗaya a cikin awa 24.
Eh to, batu na gaskiya na yi mata iya abin da mijinta ya umarce ni na yi mata, amma ba batun bin ƙa'idar yadda aikin ya gudanar ba.
Kana nufin da kai Alhaji Ibrahim ɗan birni ya haɗa baki ya kashe matarsa?
A'a, kamar ya kashe matarsa? Kana nufin ni zai umarce ni in kashe matarsa ne?
Ƙwarai kuwa, kun kashe ta mana, ba gashi kai da bakinka yanzu ka faɗa min ba?
Ya zan kashe matarsa? Ya umarci ne kawai na yi mata abin da ya dace wanda yake ganin shi ne daidai. Shi yasa ne mata, amma ni ba ni da wani hannu akan kashe matarsa.
Kai ka ce umarni ya baka, dama wanda bai san aikin ba zai iya ba likita umarni?
To ai umarni ya bani a matsayinta na matarsa.
As a professional, kana ganin daidai ne kai mata abin da kai mata?
A'a, ni fa ban kashe ta ba.
A duniya ne, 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 a duniya ne.
Dear, Ina son zuwa Abuja fa.
Baby. Abuja kuma? Me zaki a Abuja?
Dear, ka san akwai cike-ciken takardun da ban ƙarasa ba da nake son na tsohon mijina da nake son na je na yi a banki. To shine nake son na je na ƙarasa cike takardun.
To, wai har nawa ne kuɗin nan har suke ta faman zuwa miki da wannan ƙa'idoji na cike-cike?
Miliyan 55 ne.
Miliyan 55?
Kaga yanzu idan wannan kuɗin suka fito, ai kaga batun neman aikin ka ma babu shi. Kaga za mu samu babban jari da za ka yi amfani da shi. Don hankali na ni zai fi kwanciya idan kuɗin nan na hannunka. Don ban yadda da kaina ba kamar yadda na yadda da kai. Zan saka sunanka a next of kin ɗina saboda ka samu damar kula min da dukiyata da duka al'amurana gaba ɗaya.
To na gode sosai da Allah ya bani damar da zan riƙe miki wannan amana. Na gode. Amma zan yi missing ɗinki, baby na. To ki sauri ki fito saboda na ga time kai ya ƙure miki ko? Na mukulli na. Gaskiya ni ba na son tafiyan nan taki. Ni da zai yi mu haƙura da ki, haƙura da kuɗin nan, mu zauna ni da ke mu sha soyayyen mu.
Ka yi haƙuri, bayan da za mu tafiyan ya kama dole ne, ka san dole sai na je sannan za a yi sani ɗin kuɗin nan. Ni yanzu abun baƙin ciki na ma da za ka yi missing ɗin abinci na.
Zan iya riƙe ciki na har ki je ki dawo, ba ni da matsala.
In fa ai ba na son ka zauna da yunwa.
Ni kawai dan Allah ki bari tafiyan nan mu zauna a gida.
Ka yi haƙuri mu tafi mana.
Shikenan, mu je. Shigo. Ki Shigo, ba matsala ai.
To ka tabbata dai ba ta nan?
Ba ni kwana 2 fa za ta yi bata dawo ba. Ai wannan gida yau naki ne. Shigo. Ni fa bari an gaya miki wani abu. Ni inda in dan ta tawa ne zan iya saita mata hanya ke ki zauna a gidan.
Da gaske?
Ina son ki ai.
Amma na ji daɗi fa.
Sweetheart. Sweetheart.
Now?
Kana ciki ne?
Sweetheart. A'a. Ashe kin dawo?
Na dawo, na ta kiran wayanka kuma na ji.
Ah, waya na ai a kashe da yake ba mu da wuta ne.
Wannan kuma ba.
Shigowa ki kina shigowa aka kawo.
Wace wannan?
A ina kuma?
Wace ce wannan? Wace wannan kuma?
A ina me yake damun ki?
Wace ce wannan waya?
A ke? Ke? Ke?
Wace ce wannan?
A ke? Ke?
Wannan na gawa ce.
Ina za ki je?
Ka bani na gawa ce.
Ki gawa? Ke me yake damun ki ne?
Ka bani na gawa ce.
Ke ke me yake damun ki?
Ka bani na gawa ce.
Ba kowa wallahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ka bani na fita na gawa ce.
Inna lillahi wa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ke me yake damun ki ne? Wallahi ba za ki fita ba. Mama ina wuni?
A'a ɗan nan ina wuni, ina gajiya, ya kuke?
Wallahi mama wata 'yan matsala ce ta faru a gida. Maryam ce ita kadai sai ta dinga waiga ta can.
To yanzu me ake ciki kenan?
Mama a dai taimako wallahi ta dan samu matsala kawai ita kadai sai ta dinga gata can a batta ta fita gata can. Aljanu sun taba bayar Allah nan.
Iskokai kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wane irin iskokai? To, yar uwarku bata da lafiya, ki rufe littafin, ke kuma ki zauna ki kula daga gida, zan je. Wannan Amira, ke yanzu ba dan kina jarabawa ba da ma ke zan sa a gaba mu tafi. Bahijja, je ki maza ki kira min karama, ki zo ni sai in tafi da ita. Idan mun tafi ki zauna ki kula da gida.
Anti dan Allah ki haƙuri, wallahi ba na so in kina kuka hankali na tashi yake. Dan Allah ki haƙuri, ki tashi ki mana bayani me ke faruwa.
Maryam, ki nutsi ki bayani, ki daina kukan nan tunda an kira mu musamman fita fa a wannan kukan da kike yi.
Mayaudari maci amana kawai.
Ni ne macucin? Kin ji fa mama. Mama wai ni ne macuci.
Ka kama mama ku da kuke zaman ku tare na aure na san me ake yi.
Ah, to mama kwana jiya muka yi wallahi ba mi bacci ba.
To kai ka san an kwana ana haka ba za ka kira mu ba sai yanzu?
Dare yayi ba network.
Ni za ka raina wa hankali da idona na ganta fa.
Kika gawa? Wallahi mama ina ji mutanen ne wallahi tun da ka can ta tore su.
Wa'anne irin mutane?
Mutanen ɓoye.
Kai ka san ta taho da su baka yi magana ba sai yanzu? Maryam,
Ni za ka canja wa layi?
Mama, mama, mijinta fa wani kin ji?
Ni za ka canja wa layi? Za ka raina mun wayo?
La ilaha illallah.
wane irin layi kuma? Me take faɗa ne wai?
Mijinta ba? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ni mijinki take cewa wani zan raina mata hankali. Malam, malam kana ina ne? Abin yayi zafi fa gane ganen nan yayi yawa.
Na tsane ka. Na ce maka na tsane ka. Kai azzalimi ne, mugu, macuci, mayaudari, mutumin banza, mutumin wofi. Ta yaya za ka ɗauko wanda Allah ya daraja mace, Allah ya daraja ta, amma ka ɗauke ta ba abin komai ba, ka ɗauke ta tamkar dabba wacce ba ta san me take yi ba.
Mace ta haife ka, Allah ya daraja ta, mace ce ta haife ka, za ka kana kai aure, za ka yi duk abin da Allah ya yadda maka kai da mace, amma saboda tsabar san zuciya da san kai irin naka ka kace ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. To me zan ce kai addu'a. Sai dai mu mata addu'a kwanan
Ka ɗauko bokaye na ƙarya ka zo ya zo malamai suna zuwa suna mata ruƙiyya a gida, ka zane ta, ka dake ta, ka zuba mata ruwan sanyi, kuma kake tunanin Allah ya ƙyale ka. Wannan wani irin hali, wani irin zuciya kake da shi, haka ka iya kiran kanka da sunan musulmi? Ta yaya? Ta yaya? Saboda kawai laifinta ta kama ka da karuwa, karuwa a cikin gidanta, matsayinta na matar aure, matar ka ta kama ka da karuwa, har kana da bakin da za ka yi mata faɗa. Idan ka mutu a yau, me za ka je ka gaya wa Allah? Wani irin abu ka tanada ranar lahira? Me kake ganin za ka iya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah, kada ka sa mu amfani da ƙarfin da muke da shi mu zalunci wasu. Allah, ka ba mu iko mu yi amfani da wannan ƙarfin kakin da muke da shi mu kyautata mutane, ba mutane butul irin ka ba. Ina kuɗin nata da karɓa? Ina kuɗin da taimaka? Gashi yanzu kuɗin da kake tunanin ka tara an ɗebe, ina kuɗin, ina amfanin su? Da doka ta bani dama, da sai na halaka ka irin halakawar da ko makiyinka ba zai so ya ga gawarka ba. Amma babu komai, rayuwa ce. Idan muka hukunta ka, kotu ta yi adalci wurin hukunta ka, duk wanda yake da hali irin naka zai gane cewa taɓa doka ba za ka iya tafiya daidai ba.
A duniya ne, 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 a duniya ne.
Abin nan fa ya ishe ni. Ya kamata in yanke hukunci. Wai me nake tsoro? Ba fa wani nake tsoro ba idan ba Allah ba. Daman duk ina wannan karen ne don a zauna lafiya. To wannan yarinya na fuskanci ba ta son zaman lafiya, saboda ga duk da za a yi zan zo in kawo amarya nan gidan nan, in za ta yi hankali ta yi, in ko ba za ta yi ba ta sake shiga daji. Babu ruwana, na gaji da wannan kaiwa da kawar. Ba fa nake tsoro ba idan ba Allah ba. Na kawai ni na gaji. Ehe. Dole in bayyana mata cewar na riga na yi aure, daman na yi shi ne idan labul hawa'ij bil kitmani fa inna kulli mutum musadi. Ma'aiki ce ku dinga neman biyan buƙata da boyewa, domin dukkan ma'abucin ni'ima abin yin hasara. To tun da an riga daura auren, ba wani mutum da ya sai ce a'a. To banda ma ni ne a bani mace irin wannan in ba ta yi wannan kwanaki haka ba ta zo gida ba. Ai wannan ma ni a wajena kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Kan je wa shari'a katsalandan mana. Ai ya kamata ta zo huruminta inda Allah ya kaddara mata za ta zo kawai, abin da ya kamata kenan. Na ilamtu da yawa a cikin abin da ya same ta a rayuwa, na hankalta. Eh, shi sa ake cewa afala ta alamuna, afala ta tafakkaruna, afala yasmuna. Ba za ku hankalta ba, ba za ku yi izina ba, ba za ku yi kardado ba. To duk na yi wa'annan yanzu na hau siddi yadda ya kamata, komai zai dinga tafiya daidai wa daida.
Hello baby. Eh, ina ta jiran ka a wurin har yanzu baka zo.
Baka da matsala mutumi na, ina faɗa ma. A Alai Abba, Alai Abba ya kwana biyu.
Lafiya lau wallahi, gajiya.
Baka da matsala abokina, na faɗa ma ba 400,000 ba ne ka turo min.
Sannu.
Sannu ko?
Ina son screen guard na wannan wayan.
Eh, mu harakan miliyan 2 muka yi da kai. So 400 ka turo min account yanzu sai na tura ma.
Ah, no, ba wani abu, haba, ai ba na so, ka san angwanci muke so za mu yi da motar ne wallahi.
Okay, to, na gode.
Hello? Eh, hello? Kash. Wayyo Allah. Ban fito da power bank ɗina ba. Ƙanwata, da Allah na ce ba. Da Allah ko za ki ɗan ara mun wayar kina ɗan ƙarasa. Thank you, na gode. God bless you. Okay? Hello. Yawwa, eh, ni ne, kana ji na?
Na gode. Na shiga uku, Abba waya, Abba waya, ina wayata, wayata, Abba waya. Ku bani wayata.
Waya ki kuma?
Wannan mutumin da ya zo wurinka yanzu yana waya har ya kira sunanka? Wayata za ku ba.
Tsaya ki ji. Sunan shagonmu ne Abba Waya.
Kakka raina min hankali, ina ji ya kira sunanka Abba waya. Wallahi sai kun biya ni waya. Na shiga uku na.
To wallahi ni ban ma taɓa ganin shi ba. Ya za ki ɗau waya ki ba mutum baki san shi ba?
Wallahi sai kun biya ni waya. Na shiga uku na.
Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036.